Bayanan da na tattaro na nuni da cewa daga watan Janairun wannan shekara zuwa yanzu kusan kowanne mako sai an samu aukuwar haɗarin mota a jihar Jigawa, yayin da mutane da dama har da ƙananan yara suka rasa rayukansu baya ga gwammai da suka jikkata. To ko me ke haddasa haɗuran a jihar Jigawa? SRC Yahaya Ibrahim Yahaya shine mai magana da yawun hukumar ta kiyaye aukuwar haɗura a jihar Jigawa.
Shine abubuwa kusan guda biyu zuwa uku su ne suka fi ci mana tuwo a ƙwarya. Akwai gudun wuce sa'a, yawanci kuma za ga sukan yi shi da daddare ko kuma sassafe yayin da hanya ta zamto babu cunkoso. Akwai kuma ɗaukan kaya da ya wuce ƙa'ida. Wannan shi ma ya zama halayya ce ta wasu direbobi, musamman direbobin da suke tuƙi da daddare. Duk da cewar muna ƙoƙari muna wayar musu da kai akan cewar su guji tuƙin dare, domin tuƙin dare yana da matuƙar illa. Na ukun shine wato ɗaukan kaya da mutane tare da dabbobinsu. Wannan ma babban abu ne wanda kusan faɗin ƙasar nan ma ba ma mu nan Jigawa ba, muna ƙoƙari akan mu wayar ma su masu a harkar sufuri.
Alƙalaman hukumar sun kuma nuna yadda galibin haɗuran ke faruwa sakamakon sakaci na mutane da suka haɗa da gudun wuce sa'a da tuƙin ganganci da kuma rashin bin dokokin hanya. Mun zanta da wasu direbobin mota kan wannan batu.
Farko dai akwai 'yan hajiya na iya wara Alhaji Idau, sannan kuma akwai waɗanda ci da zuciya sa suna ta haɗa haɗarurruka akan hanya.
Jihu da ake cewa direbobi ana yi, kai baka yi kenan?
To ni kaina ban taɓa yi wannan ba, kuma ina ƙalubalanta duk masu irin harkar domin bai san darajar kansa da kuma ita kanta motar da waɗanda yake ɗauka kuma da haƙƙin al'umma da ke kan hanya ba.
Wannan gaskiya ne. A matsayina na direba, na farko tuƙin ganganci yana haddasawa. Na biyu akwai barin mota da wasu abubuwa kamar irin matacciyar taya, irin su ball joint, su wheel balance da mutane ba za su je su yi ba, wadda da zarar mota tana da wannan matsalar to komai zai iya faruwa. Ga kuma tuƙin ganganci da muke yi.
Akwai bayanai da ke haska cewar a mafi yawan lokuta haɗuran na faruwa ne sakamakon rashin kula da ababen hawa. Sani Mamuda shine babban daraktan hukumar kula da lafiyar ababen sufuri ta jihar Jigawa wato VIO. Ya ce baya ga waɗancan matsaloli akwai kuma ƙarancin ma'aikata da suke fama da shi ta yadda ba za su iya gudanar da ayyukansu a ko'ina ba.
Yar ƙaramar Golf haka wanda aƙalla mutum biyar ne ko shida za ta ɗauka. Amma sai ka ga wani lokacin a can sama sun ɗora, a ƙasa a boot an sa, an zo an sa kaya. Wani lokacin shi direban ma a ɗan gefensa an mamutsa wani. Muna da ƙarancin jami'an a yanzu, amma ba ma covering ko ina.
Shin ko waɗanne matakai hukumomin tsaron ke ɗauka don shawo kan lamarin? Ga DSP Shisu Lawal Adam, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
Akwai ƙoƙarin da ake yi na kafa task force committee wanda zai enforcing waɗannan abubuwa wanda ake ganin su suke kawo haɗarurrukan nan, a samu a regulating nasu, a rage su domin a daina samun haɗarurruka a faɗin jihar Jigawa.
Yayin da ake ƙoƙarin shawo kan lamarin, har yanzu akwai sauran rina a kaba. Ko da a watan Oktoban da ya gabata ma sai da aka samu haɗarin tankar mai a jihar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 200 tare da jikkata wasu da dama. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Jigawa, RFI Hausa.